Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Har yanzu muna cikin littafin Akan So, wallafar Lubna Sufyan, tare da ni Rili Oganniya Hasina. A jiya, idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Fu'ad ya zo ɗaukan Sofi a makaranta. Har yake mata tambayoyi, take ce mishi 'yan makarantar sun karɓe ta, malaman ma haka, kuma ta ji daɗin zama da su, don har ɗaliban ma suna cewa za su taimaka mata. Ya ji daɗi sosai ma kuwa, don ya ɗau alƙawarin ba zai taɓa ƙyale duk wanda ya taɓa masa ko ya wulaƙanta masa Sofi ba. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Suna isa gida, ta yi mamakin ganin an buɗe musu gate. Kallon Fu'ad tai, ya gane tambayar ta tun kamun ta buɗe baki. Ɗazun ya zo, an samo mana mai aiki ma. Ta ɗan ji daɗi, ko ba komai ta ji motsin mutum, banda su cikin gidan. Taya ta ɗaukar littattafan yayi yana faɗin, "An jima sai mu je a siyo jakar makaranta." Tare suka shiga ciki, tun daga bakin ƙofa ya cire takalmin da socks ɗin da ya siya mata a makarantar. Kauda su ta yi waje ɗaya, sannan ta shiga ciki. Fu'ad ya bi bayanta, kan kujera ya ajiye littattafan nata. Zuciyarta ta ji ta wani doka da ta tuna da su Inna da suka faɗo mata. Tana tuna yadda Baba ya so ta ci gaba da makaranta, da ta tuna tana so, sai dai ba shi da ƙarfi. Za ta so a ce sun ganta a yanzu, sun ga yadda take makaranta, da ta tabbatar tana da tsada sosai. Ta san za su ji daɗi su ga ta samu ci gaba a rayuwa, ita tana nan bata san halin da suke ciki ba. Bata san wasu hawaye sun zubo mata ba saboda wani nauyi da zuciyarta ta yi. Ya ga tunani take, hawayen da ya gani a fuskarta ya sa shi tashi da sauri ya koma kan kujerar da take. Hannun shi ya sa ya tallabo kafaɗunta, jin shi da ɗumin shi ya sa ta ji ta ƙara karaya. Cikin kuka ta ce masa, "Ka kalle ni, cikin kwana 4 rayuwata ta sauya. Ban san halin da iyayena suke ciki ba, ban san kawai." Riƙe ta yayi gam, kukanta na taɓa mishi zuciya, ji yake yana wani ci masa rai. Shh, luf tai a jikin shi tana sauke ajiyar zuciya. Riƙe ta yayi, ya sa hannun shi ɗaya yana goge mata fuska. "Laifina ne Sofi, ki ɗora shi a kaina. Ni na shiga rayuwarki na hargitsa komai. Ƙila da ban ganki sanda na ganki ba, da ban jefa ki cikin halin nan ba." Da sauri ta sa hannu ta rufe masa baki tana girgiza masa kai, idanuwanta cike da hawaye. Karantar maganganun shi take, tana jin wani irin yanayi, muryarta kamar ba tata ba. Ta ce, "Da baka ganni a sanda ka ganni ba, da yana nufin ban san ka ba." Limshe idanuwan shi yana sake riƙe ta gam, don duk kalaman da ya zuciyar shi ƙaryatawa take yi. Sumbatar goshinta yayi, yana jin kamar ya mayar da ita cikin cikin shi, don kar wata ƙaddarar ta zo ta ƙara giftawa ta tsakanin su ne, balle kuma a zo maganar ta raba su. Hannu ya kai kan cikinta ya dafa. "Me kika sa min a cikin ki?" Dariya ta ɗanyi tana ɗora hannunta kan nashi saboda wasu abubuwa da ta ji suna mata yawo a cikin da ta san suna da alaƙa da hannun shi. Mamakin yadda take jin shi kamar shekara 4 suka yi ba kwana 4 ba. Wani irin sabo take jin sun yi da Fu'ad ɗin da ta tabbatar ba aikinta ba ne, na zuciyarta ne. Yadda ya samu karɓuwa a yanzu take jin numfashi daidaitacce ma da wahala ta iya yin shi in baya kusa, mamaki yake bata. Bata san sanda ta dumtse hannun shi gam ba, hakan ya sa shi saurin ce mata, "Sofi, menene?" Cikin idanuwan shi take kallo, kalar su take ƙare ma kallo yau, ruwan ƙasar nan masu wani ratsin haske-haske. Wani abu ke fusgarta da yasa take son manta yadda ake numfashi. Shi ma kallon nata idanuwan yake, yana karantar roƙonsa ke cikin su. "Ina nan Sofi, muna tare, ba na ce miki ni da ke ba?" Kai ta ɗaga mishi tana sauke idanuwanta zuwa kan fuskar shi. "Me kika ci?" Fuskarta ta kai hannu tana gogewa haɗi da faɗin, "Ban san sunan shi ba, a makaranta dai muka siya da su Khadija." Dariya yayi, "Kice har kin yi ƙawaye ma." Ita ma dariyar ta tana saka hannu a aljihun wandonta, 600n da ya rage ta ɗauko masa. "Ga canjin, na kashe sosai dai, ban san da tsada ba." Ware idanuwa yana dariyar mamaki, ganin ya tsaya kallon ta yasa ta jin duk wani ba daɗi. Ta san ta kashe masa kuɗi sosai, kuma har ranta bata san abin da suka siya da tsada ba, da bata fara ba.
Muryar shi ta ji yana faɗin, "Sofi, Allah ya shirya minki." Dariya ya bata sosai sosai. "Amin, ni ma ana miƙo min canji sai da gabana ya faɗi." Wannan karan shi yayi dariya. "Kin ga ke ɗin nan ko? Daga yanzu in na baki kuɗin makaranta duka ne naki. In kin kashe fine, in baki kashe ba ki riƙe canjin." Riƙe baki tayi, bata san wace kalar godiya za ta yi masa ba, sai dai addu'a. "Allah ya baka aljanna." Da sauri ya amsa, "Amin, tare da ke za mu yi zaman mu." Miƙewa yana riƙo hannunta. "Kin ɓata min fuskar ki da hawaye, tashi mu je a wanke." Wata 'yar kunya ta ji ta rufe ta, ta yi masa murmushin nan da yake masa wani abu a zuciya da ba shi da kalaman ɗora shi a kai. Bish ta ya raka ta har bedroom ɗin, ta wanke fuskarta, ta yi la'asar tun a makaranta. Kallon shi ta yi, "Bari in watsa ruwa, an ba mu aikin gida ban iya ba, sai ka duba mun." Wani ɗaga mata girar shi yayi duk biyun yana ciza leɓe, sannan ya fice daga ban ɗaki yana barin zuciyarta da waƙar yanda kyan shi yake. Falo ya koma ya zauna abin shi, ji yayi ana ƙwanƙwasa ƙofa, ya tashi ya je ya buɗe. Fa'iza ce, an ci uban gayu. Sallama ta yi masa haɗi da faɗin, "Ina wuni." Wucewa ta yi cikin falon, bata ma jira amsar shi ba ya maida ƙofar ya kulle. Ya dawo ya zauna, sai lokacin ya kula da ledar da ke hannunta. "Mommy ta ce in kawo muku abinci, sai kuma mu je wajen tela da matarka." Yanda muryarta ta yi a kamar matarka ya mishi wani iri. Sunanta Safiya. "Thank you da kika gane matata ce, in ba za ki taya ni son ta ba ki bar abin a ranki." Sauke ajiyar zuciya Fa'iza ta yi a sanyaye ta ce, "Ka yi haƙuri kawai, zuciyata ta kasa nutsuwa da ita ne. I have this hunch." Katse ta yayi da faɗin, "Faya me mana? Na ɗauka kin girmi wannan, Fa'iza." Ɗan ɗaga kafaɗa ta yi, "Fine, Allah ya baku zama na lafiya." Murmushi yayi ya amsa da amin. Ya fi so dukansu su taya shi son Sophie. Kamar ta ji ambatonta da ya a zuciya ta fito daga ɗaki. Jikinta sanye da doguwar riga, ta ɗauro ɗankwalin, ɗan tsayawa ta yi ganin Fa'iza. Fuskar Fa'iza ba yabo ba fallasa ta ce, "Ina wuni." A kunyace Safiya ta ɗan ƙaraso ta zauna gefen Fu'ad haɗi da faɗin, "Ina wuni, ya su mamma?" "Suna lafiya, tana gaishe ku. Ina jin ba ma sai mun je da ke ba, ina da tape kawai sai in auna ki." Hakan ma ya fi ma Safiya daɗi. Tape ɗin Fa'iza ta ɗauko da ‘yar takarda da biro ta auna Safiya ta rubuta, tana gamawa ta kalle su ta ce, "Ni kam dai na wuce, sai an jima ku." A hankali Safiya ta ce, "Sai an jima, mun gode." Yanda ta yamutsa fuska sai ta yi mata yanayi da Fu'ad sosai sosai, irin abu ɗaya hancinsu yake yi. "Bro, ka ji ta wai kun gode." Dariya Fu'ad yayi ya ɗora da "Fa'iza, ki kawo mata sauran kayan da muka yi magana fa." Ɗan dukan goshinta ta yi, "Ka ganni ko? Suna mota fa, bari in ɗauko." Fita ta yi daga ɗakin, bata fi minti 5 ba ta dawo da ledoji har huɗu ta ajiye musu tsakiyar falon tana juyawa da faɗin, "Na wuce." Ɗaukar ledojin Fu'ad ya yi ya miƙa ma Safiya ta buɗe su, ɗaya kayan bacci ne sai underwears. Da sauri ta rufe don tunanin Fu'ad ya gansu kawai ya sa ta jin kunya. Ɗayan kuma takalma ne, ta ɗauko guda ɗaya ta gwada, kamar Fa'iza ta auna ƙafarta sun zauna cif. "Sun miki kyau," Fu'ad ya faɗi yana kallon 'yar ƙafarta da ta burge shi. Kallon shi ta yi sosai, "Na gode, na gode sosai." Shh ya yi mata alamar ta shiru ya faɗi yana mata murmushi. Shi ya taya ta suka ɗauki kayan zuwa bedroom ɗin da ya soma kira nata. Ya buɗe wardrobe ya zuba mata kayan ciki sannan suka dawo falo. Assignment ɗin English ɗin da ta yi masa magana ta ɗauko, ya yi mamaki sosai ganin rubutunta, ko da yake ba wai a karatu ba ne abin, iya rubutu ma baiwa ce. Ko shi bai da handwriting mai kyau haka, wannan kuma sai su Hanif kamar ya sace lokacin da suke makaranta. Bayani yake mata, ya ga dai ba iya yi za ta yi ba, dole komai sai a hankali. Rubuta mata answers ɗin ya fara yi, ya yi layi biyu ya ji ta ce, "Kai kai kai." Shi kanshi rubutun shi ya kalla, ya kalli nata sai ya kwashe da dariya. Ya manta when last ya rubutu in ba a system ba. Daƙuna fuska ta alamar rubutun bai mata ba. Idanuwan shi ya sa cikin nata yana mata wani cute eyes. "Allah sai na rubuta." Dariya ta yi, "Kamun a wata takardar sai in kwafa." Ɗauke littafin yana maƙe kafaɗa, "Na ƙi, a ciki nake son yi. In ya ga rubutun ba iri ɗaya ba fa, sai ka ja min bulala." Zaro idanuwa ya fuskar shi na yin wani serious lokaci ɗaya. "Na faɗa musu matar aure ce ke, za mu hau bene mu faɗo da duk wanda ya taɓa min jikinki." Dariya kawai ta yi, "Ni kam ka bani littafi na." Ɗaga hannun shi yayi sama da littafin yana girgiza mata kai. "Na sani ai rubutuna ba shi da kyau ko? A haka zan miki, in an ce na waye ki ce na mijinki ne." Dariya take sosai, hakan na mishi daɗi. Miƙewa ta yi kan gwiwoyinta tana ƙoƙarin kai hannu ta kamo nashi da ke riƙe da littafin.
Kaga kana daƙuna mun ko? Dariya yake mata sosai, ta miƙa hannunta ta kamo nashi, ya janye jikin shi ta faɗa. Bin ta yayi da kallo, ita ma kallon shi take sosai. A hankali ya sauke hannun shi, idanuwan shi na cikin nata, har wata iska yake ji shu mai wani irin nutsuwa. A hankali yake rankwafowa yana kai fuskar shi daidai tata, kusan numfashi ɗaya suka shaƙa ita da shi. Ƙara matsawa yake sosai yana jin yadda numfashinta ke fita da sauri. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi, ya lumshe idanuwa da sauri Safiya ta tashi daga jikin shi tana wani maida numfashi. "Fuck," ya faɗi da alamar ko waye ya ɓata musu yanayi. Miƙewa yayi da irritation a muryar shi yana faɗin, "Waye?" "Ni ce aka faɗi." Bai gane muryar ba, don haka ya ƙarasa kawai ya buɗe ƙofar. Wata mata ce mai matsakaicin shekaru, ƙare ma shigarta kallo yake yi. "Lafiya?" ya buƙata muryar shi a daƙile. Cikin taushin murya ta ce, "Indo ce, Malam Isa ya turo ni." So yake ya tuna waye ma Malam Isa, ganin kamar bai gane ba yasa ta faɗin, "Wadda za ta yi muku aiki ce." Sake tamke fuska Fu'ad yana faɗin, "Oh, shigo." Matsa mata ya ta raɓa shi ta wuce. Da fara'a Safiya ta tarbe ta, "Ina wuni?" Ta gaishe da ita. Wani daƙuna fuska ta ga Fu'ad yayi, a ƙiyasce matar za ta yi shekara 30. Ƙasa ta zauna, Safiya ta ce mata, "Ki hau sama mana." Ɗan murmushi ta yi, nan ma yayi. Shiru suka ɗan yi kamun Fu'ad ya ce mata, "Ba wani aiki ba ne mai yawa, na san ya baki kuɗin aikin ki na wata 2. Shara ce sai duk aikin da take so, zaki iya dafa abincin da za ku ci da mai gadi, yanda kika ga zai fi miki. In kwana zaki dinga yi akwai boys quarters, in kuma gida zaki dinga komawa dai." Kallon Fu'ad Safiya take yanda ya haɗe fuska kamar bai taɓa dariya ba, yanayin muryar shi kamar ranar farko da ta fara ganin shi. Sai bata ji daɗin yanda ya yi ma matar nan magana ba, babu wani tausasawa. "Ba kusa nake ba, cikin Dawanau nake da zama, zan dinga kwana a nan ɗin, sai dai zan koma duk ranar Juma'a in dawo ranar Asabar in Allah ya yarda." Wani kallo Fu'ad ya mata ya ce, "Wa zai aikin gidan na ranar Juma'a ɗin kenan?" Sake saukar da murya ta yi, "Sai na gama tukunna, ran Asabar ɗin insha Allahu da wuri zan dawo." Ganin yana girgiza kai ya sa Safiya faɗin, "Allah ya kai mu, babu komai ai, ko ni sai in yi." Miƙewa Fu'ad ya ɗauki makullin da ke gefen shi, ya zari wasu ciki ya ajiye kan tebul ɗin tsakiyar ɗakin yana faɗin, "Ga makullan inda zaki dinga kwana, yana nan baya da kin zagaya." Bai ko tsaya duban ta ba ya ƙarasa inda Safiya take, ya kama hannunta ya miƙar da ita yana jan ta zuwa bedroom ɗin. Suna shiga ya tura ƙofar ya saki hannunta yana mayar da nashi kan ƙugun shi. "Idan ina magana da masu aikin nan ki daina saka baki. Kuɗi na biya ba wai kyauta na ce ta zo ba. Saboda me zaki yi mata aikinta?" Yanayin shi ma tsoro ya bata, ya wani damƙe fuska. A ɗarare ta ce, "Ka yi haƙuri." Lumshe idanuwan shi yayi ya sa hannu yana murza goshi, kamo ta ya rungume a jikin shi. Baya son tsoron shi da ya gani cikin idanuwanta kamar yadda baya son kowa ya raina mishi ita. Bayan sati 2 komai na tafiyar musu da ci gaba da wata irin shaƙuwa mai ƙarfi da take ƙara shiga tsakaninsu. Don Safiya ji take ba ta da sauran kowa a wannan sabuwar duniyar da bata san gabas ɗinta ba sai Fu'ad. Cikin satin farko kwana 3 ta jera kullum ta dawo daga makaranta sai ta yi kuka, amma yanzu ta haƙura. A duk rana da kewar su Inna take tashi da ita kuma take kwana, sai dai a hankali take sabawa da ita. Ranar makaranta ƙarfe 5 Aunty Laura ke zuwa gida ta koya ma Safiya karatu. A sati biyun nan sun fara sabawa da ita sosai, Safiya ta fara sakewa da ita. Hakan ma Mama Indo kamar yadda take kiranta. Tare suke share-sharen su in Fu'ad baya nan, Mama Indo ta dafa musu abinci, ita take koya ma Safiya amfani da kayan kicin ɗin. Dan ta yi aikin gidajen masu kuɗi bayan rasuwar mijinta ya barta da yara har shida da suke hannunta. Fu'ad sam baya cin abincin in ta dafa, wai ƙazanta, sai dai ya siyo musu abincin a waje. Ita ma Safiyar in yana gida bata isa ta ci ba, tana gudun faɗan shi. Bata kuma son a ce gata yana fita waje siyan abinci. Ta masa magana ya kai ta inda za ta koyi kaloluwan girkin da yake so, ya ce aikin zai mata yawa, ba yanzu ba tukunna. A makaranta kuwa suna gaisawa da duk 'yan aji, haka mazan suna ganin girmanta da aka ce musu tana da aure. Za su gaisa a mutunce. A natan kuwa Khadija da Aisha ne suka zama kaman ƙawayenta, suna ƙoƙarin koya mata karatun Turanci da kuma gane yaren. Zaune yake ɗakin Lukman, kallo ɗaya za ka yi ma fuskar shi ka san yana cikin ɓacin rai. "Ka share kawai, zai sauko with time," cewar Lukman. Sake ɓata rai Fu'ad yayi haɗi da faɗin, "Haba Lukman, nan da yaushe? Kullum fa sai na kira Abba a waya baya ɗagawa. Na ɗauka in ya ganni ido da ido yau zai haƙura, amma ina gaishe da shi ko kallo na bai yi ba." Jinjina kai Lukman yayi, to ita kuma Safiya ta ce me? Kai kullum sai ka ga Mamma da su Fa'iza. Tauna maganar Lukman yayi ya nisa ya ce, "Haka ne, with time, ita ma insha Allahu zan shirya ta da nata family ɗin.
Tunda ni ne silar ɓata su. Ko kai fa, ashe ka fara hankali. Dariya Fu'ad ya kamin ya ce, "Jibi fa zan tafi, ni ban ma san ta inda zan gaya ma Sophie ba." Fito da idanuwa Lukman ya, wai bata sani jibi zaka tafi ba? Sauke numfashi Fu'ad ya, ba ma ta san zan tafi ɗin ba at all, maganar bata taɓa haɗa mu ba. Kallon shi Lukman yake, ai kan baka kyauta ba, yanzu tafiyar za ta yi mata wani iri. Langaɓe kai Fu'ad yayi, ai ba ita kaɗai ba. Hararar shi Lukman yayi, dilla kauce daga nan, abin ma haushi. Dariya Fu'ad yayi ya taɓare fuska haɗi da faɗin, "Zan yi missing ɗinta sosai." Riƙe hanci Lukman yayi, "You are disgusting, Fu'ad." Dariya suka yi gaba ɗayansu kamin Fu'ad ya miƙe, "Bari in koma wajen matata. Zama ɗakin gwauro yana mun somehow." Filo Lukman ya ɗauka ya jefa mishi, ya kauce ya fice daga ɗakin yana dariya. Tun da ya koma gida ya samu Safiya da Aunty Laura zaune a falo sun baje littattafai. Sannu da zuwa Aunty Laura ma da ta yi mashi, da ƙyar ya amsa ya shige cikin bedroom. Kallon Safiya ta yi, "Ki je ko yana buƙatar wani abu." A iya sanin halin Fu'ad da ta yi ya sa ta girgiza kai. "Idan yana son wani abun zai kira ni," ta amsa tana ƙarasa rubuta abin da take yi. Kallon ta Aunty Laura ta yi, "Look at you, oya tashi ki je. Ko baya buƙatar wani abu ki masa sannu da zuwa properly." A kunyace ta miƙe ta nufi bedroom ɗin. Yana zaune gefen gado yana danne dannen waya. Safiya ta shiga da sallama. Wani numfashi ya sauke, atamfar da ke jikinta ta karɓe ta, ga ɗinkin ya zauna mata cif. Wani son ta yake ji yana yawata masa. Hannun shi ya miƙa mata da ta ƙarasa. Ƙarasawa ta yi ta sa hannu cikin nashi tana zama. A taɓare ya ce, "Ki sallame ta Sophie, ina buƙatar ki a kusa da ni." Murmushin nan ya samu mai cike da kunya, bata ce komai ba ta miƙe ta fita falo. Murmushi ta yi, bata san ta yadda za ta ce ma Aunty Laura ta tafi ba tunda yau weekend ne. In ta zo ƙarfe 4n nan sai magrib, suna da sauran mintuna 30 kamun lokacin tafiyar ta yayi. Kallon ta Aunty Laura ta yi haɗi da yin ɗan murmushi, "Sai Allah ya kai mu gobe, ki duba abin da muka yi yau." A kunyace ta ce, "Allah ya kai mu, na gode sosai." Har bakin ƙofa ta raka ta ta kulle gidan sannan ta koma. Yana zaune inda ta bar shi, agogon wayar shi ya duba, ya miƙe tsaye ya taka zuwa inda take, hannuwan shi ya sa kan kafaɗunta ya ja ta zuwa jikin shi. Rungume ta yana ɗan rocking ɗinsu. Sun kai mintuna 5 a haka, bai san yadda zai fara gaya mata zai koma Europe ba. Sai yayi sati 6 in ya koma kamin ya samu ya zo yayi kwana 2. Da a ce waje ɗaya ma zai zauna in ya je, ba abin da zai hana ya ƙi tafiya da ita. Da ƙyar ya iya janye jikin shi daga nata haɗi da faɗin, "Bara in yi alwala." Kai kawai ta iya ɗaga mishi, ta ƙarasa gefen gadon ta zauna. Alwala yayi ya fito ya tafi masallaci. Ta san ba dawowa zai yi ba sai yayi isha'i, don haka ta shiga banɗaki ta yi alwalar ita ma ta fito ta yi sallah. Sanda ya dawo masallaci Mama Indo ta shigo ta yi musu sai da safe. Ya kulle nasu side ɗin, suka ci abincin da ya siyo. Ɗakin shi ya wuce can yayi wanka, ita ma ta yi rigar bacci ta saka ta ɗaura ɗankwali. Ta ji daɗin yadda Fa'iza ta samo mata wadatacciya, duk da haka har yanzu kunya take ji Fu'ad na kallon ta ciki. Suna kwance ta ji ya ƙarasa haɗe sauran wajen da ke tsakaninsu, sannan ya ja blanket ɗin ya gyara musu rufa, hannu ɗaya ya ɗora kan fuskarta yana ƙare mata kallo cikin wutar ɗakin da bata da hasken kirki. "Sophie, ban san ta ina zan fara ba." Murmushi ta yi mishi a sanyaye saboda yadda kallon da ke mata da kusancin su ke kashe mata jiki, ta ce, "Ka fara ta ko ina." Numfashi ya sauke, "Kin tuna na ce miki bal nake ko?" Ta ɗaga mishi kai alamar ta tuna, don ba ta manta komai da yake faɗa mata game da shi. "Tam kwanakin nan da kika ga na yi wani ɗan hutu ne na samu, yanzu kuma zan koma." Hannunta ta ɗora kan nashi da ke fuskarta don bata ga abin kasa bayani a maganar shi ba. Tunda ya fara ta karanci damuwa a muryar shi. Allah ya sa a koma lafiya ya kuma ba da sa'a. Ya san bata gane ba. "Amin." Ya rasa ta yanda zai gaya mata, shi kanshi har ya soma kewarta tun kamin ya tafi. Muryar shi can ƙasa ya ce, "Ba a nan ƙasar ba. Tafiya zan jibi, sai nan da sati 6 zan dawo." Miƙewa zaune ta yi ba shiri, lokaci ɗaya idanuwanta suka ciko da hawaye. Shi ma zaune ya miƙe yana faɗin, "Haba Sophie, za mu yi waya kullum, zan kira ki kuma." Kuka ta sa, kuka sosai, hawaye wani na bin wani. Tafiya zai ya barta har sati 6. Kamo ta yana lallashi, cikin kuka ta ce, "Wa zai kai ni makaranta?" Hakan kawai ya isa dalilin da zai sa ya fasa tafiya. "Zan samo direba, kuma zan ma Laurat magana kullum ta biyo ta nan a kai ku tare, a ɗauko ku tare." Kukan ta ci gaba da yi tana girgiza masa kai alamar bata yarda ba. Sake riƙe ta yayi jikin shi yana jin yadda ta wani ƙanƙame shi. "Bana so ka tafi."
Lumshe idanuwan shi ya shi kanshi da hawayen za su zubo da ya ɗan ji sauƙin abin da yake ji. Kamo fuskar ta yayi ɗaya bayan ɗaya ya sumbaci idanuwanta da duk fuskar ta, hannu ya sa ya goge mata hawayen. Kallon ta yake sosai kamun ya haɗa bakin shi da nata, yana jin yadda ta riƙe jikinta kamun ta sake a hankali, saboda shine rana ta farko da bakin shi ya haɗu da nata. Ya rasa yanda zai mata ne kawai, sai dai ya tabbatar bata da wani ƙarfin ƙara mishi damuwa tukunna. Janta ya kan ƙirjin shi ya kwantar da ita a hankali cikin muryar da kunnenta ne kaɗai ke ji yake kwantar mata da hankali da kalamai masu taushi. A haka ya yi musu addu'a yana lallaɓar ta har barci ya ɗauke su. Hannunta take ƙoƙarin ƙwacewa daga cikin na Fu'ad amma gam ya riƙe ta. Fuskar ta cike da kunya ta ce mishi, "Mama Indo fa na kicin." Ɗaga mata gira yayi da ke nuna cewar sai me, shi bai damu ba. Ɗayan hannunta ta sa ta cire nashi daga nata. Wani shagwaɓe fuska yayi, "Gobe war haka sai kin nemi hannuwa na kin rasa, Sophie." Da sauri ta kamo hannuwan shi duka biyun ta riƙe, har ranta take jin tafiyar nan. Idanuwanta da suka ciko da hawaye ta sauke masa. Da sauri ya ce, "Yi haƙuri, na daina. Ina sane da tafiyar nan, ba sai ka tuna min ba." Hannun shi ya zame daga nata ya kama kunnuwan shi duka biyun. "Afuwan, na daina, amma kar hawayen nan ya zubo. Bana son ganin shi." Murmushin ƙarfin hali ta yi masa, ta dai kasa cewa komai don tana yin magana kuka za ta yi. Dab da ita sosai ya ƙarasa ya tallabi fuskarta a cikin hannuwan shi yana kallon cikin idanuwanta. "Ki kira Laura, ba lesson yau." Ware idanuwanta ta yi cikin nashi tana son ce mishi bata yarda ba. Goshin shi ya haɗa da nata. Kusan lips ɗin shi kan nata suke. Wani miyau da bata san da shi ba cikin bakinta ta haɗiye. Yana ganin yadda idanuwanta ke yawatawa kan fuskar shi, hucin numfashinta na ƙaruwa kan fuskar shi. Kan leɓɓanta yayi magana da faɗin, "Yau ba lesson, lokacina ne yau ɗin. Kin ji?" Kai ta ɗaga masa, gwiwarta na yin sanyi. Wata sumba mai taushi ya manna mata a lips sannan ya saki fuskarta. Wannan karan shi yake mai da numfashi yana ƙoƙarin mai da yanayin da ke son ƙwace masa ciki. "Bara in yi alwala in je la'asar, ki shirya kamin in dawo mu fita." "Ni ma bari in yi sallan, ina za mu je?" "Sirri ne." Idon shi ya mayar cikin nata ya ɗora da, "You are gonna be the death of me, Sophie." Fuskarta ta ɗan daƙuna tana maimaita kalaman shi cikin kanta, tana so ta gane ma'anarsu. Wucewa ya barta nan tsaye. Numfashi ta sauke, wani son shi na shigarta. Ƙarasawa ta ta ɗauki wayarta kan kujera ta kira Laurat. Bayani ta yi mata cewar za su fita da Fu'ad, in sun dawo da wuri za ta kira ta. Bedroom ta shiga ta da ta watso ruwa tukunna ta yi alwala ta fita ta yi sallar la'asar. Mai ta shafa ta murza hoda, kallon fuskarta take a madubi yadda ta yi wani haske ta yi ɓulɓul kamar ba ita ba. Miƙewa ta yi kamun tunani ya haye mata, ta ɗauko wata doguwar riga ta atamfa ta saka. Ɗinkin ya zauna mata simple, ta ɗaura ɗan kwalinta, ta ɗauko mayafi kalar kayan ta ajiye. Sanda maman su Fu'ad ta aiko mata da kayayyakin, kusan kowanne da mayafin shi da takalmi da jaka. Kayan kaɗai ta yi amfani da su tunda babu inda take zuwa. Ko da take jajen mai kitso wa Laura ta ta yi ta kwance ta wanke za ta yi mata. Haka kuwa aka yi, banda makaranta ta kwana biyu bata je ko ina ba. Sallamar Fu'ad ta ji yana turo ƙofar. Ta amsa haɗi da faɗin, "Sannu da dawowa." Kallonta yake yi a hankali ya taka zuwa inda take tsaye, tun daga ƙafafuwanta ya soma yawo da idanuwan shi har fuskarta. Wani numfashi yake ja yana fitarwa ta bakin shi. "Kin yi kyau sosai." Murmushi ta yi mishi ta ɗauki mayafinta tana faɗin, "Mu je ko?" Fito da idanuwa yana wani tura baki gaba. "Mm, kin ga kyan da kika yi, ni fa sai na sake kaya." Yanda yakan yi mata ta yi mishi, ta sa hannuwa ta tallabi fuskar shi tana ɗaga ƙafafuwa saboda ya mata tsayi. Dariya ya dinga yi mata, hannun shi ya ɗora kan ƙugunta ya ɗan yi sama da ita. Har mamakin yadda yake ɗaga ta take yi, ko numfashi bai mayar ba, sai ka ce ɗaga ta ɗin wani abu ne mai sauƙi. "Sophie," ya ce yana kallon ta. Maƙalo masa wuya ta yi tana ɓoye kanta cikin kafaɗar shi saboda kunyar da ta kama ta. Cikin kunne ta raɗa mishi, "Ka yi kyau sosai ko baka sake kaya ba." Dariya yana sake gyara ta a jikin shi, muryar can ƙasa ya ce, "In dai kin ce na miki haka, za ka iya fita da ni? Fine, mu je." Ka ji shi fa, wai in za ta iya fita da shi ma yake faɗi. Kai baka ji kunyar jerawa da 'yar karkara ba? Wayyo, ta ƙarasa saboda cizon da ya yi mata gefen kafaɗa. Sauke ta yayi, fuskar shi babu alamar wasa ya ce, "Wa ya faɗa miki ba zan iya rigima da duk wanda ya raina min ke ba, ko da kuwa ke ɗin ce da kanki?" Kanta ta sadda ƙasa haɗi da faɗin, "Na daina." Hannu ya sa ya ɗago mata haɓa. "Kar in sake ji, ke matar Fu'ad ce, kin wuce raini a ko'ina." Kai ta ɗaga mishi, fuskar shi ya kai ya sumbace ta sannan ya ce, "Good, mu je."
Mayafinta ta ɗauko tana maimaita yadda ya faɗi "good" cikin kanta, saboda ta ji kalmar ta fi a ƙirga a makaranta. Amma yanayin yanda ya lanƙwasa ta yana faɗi, maimaitawa take ta yi. Bakinta ɗauke da motsi yake kallo. Da mamaki ya ce, "Magana kike?" Da sauri ta girgiza masa kai tana yafa mayafinta. Sophie ya kira yana jan sunan. Murmushi ta yi a kunyace sannan ta ce, "Kalmar da ka faɗa nake maimaitawa saboda ta min daɗi." Dariya ya kawai a ranshi yake faɗin ya ma za a yi da duk lokutan da suke wucewa son Sophie ba zai ƙaru a zuciyar shi ba. She is fucking amazing. Suna mota ya kira wayar Aunty Fatima ya faɗa mata ga sunan hanyar gidanta. Shi kanshi ya manta rabon shi da gidan. Za ma ya iya ƙirga zuwan shi gidan Aunty Fatima. Komai zai siyo sai dai ya ba wa Mamma a aika mata da shi. Sai da suka yi fakin cikin gidan suka fito sannan Safiya ta ce mishi, "Tsoro nake ji." Dariya ya yi mata, "Kar ki damu, Aunty Fatima ba ta da matsala." Shiru ta yi ta bi bayan shi. Da sallama suka shiga gidan. Ai kam Safiya ta ga ba ta da matsala dan da fara'a ta tarbe su. Ta ja Safiya suka zauna. Fu'ad ta kalla ta ce, "Ina nan ai kula da kai wallahi tunda Mamma ta faɗa min, shi yasa kaga ban kira ka ba." Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade